Wata ma'ajiyar abinci ce daga ko fadar gwamnatin Kano ne ko kuma wani gida ne da aka ɓoye kayayyaki ko kuma ce aka adana su. Ga sunan matasa ne suke ta fito da waɗannan kayayyaki daga wannan gida, daga wannan kango. To ka gani, to kai yanzu ka riba biyu kenan, gaba ga da komai ba, ga wayarka ta ɓaci.
Ni kallo
Wannan shi ne da matasa.
Ni kallo da zoyi, na zo kallo.
Ku biyo mu zuwa wannan wuri domin ku ga yadda wurin yake da kuma
A wuce haka, a wuce haka, Allah ya biya. A wuce haka, a wuce haka. A shi gara ne ba zai iya. Ko ka ji sai ana ga maza ku rinka cewa ga. Sai ana ga maza ku rinka kira
da waye duka shi nan ana ta fitowa da su daga wannan gida kamar yadda yake. Kuma matasa ne suke wurare daban-daban domin dai zuwa wannan wuri kuma haura wannan gida inda ake fito da waɗannan kayayyaki da kuke gani.
Mai ma nake so
Kamar da ga su nan dai a ko'ina suna ta haura wannan gida domin dai ganin sun samo wani abu da abin da yake. Idan muka juya na muka kalla ga dandazon matasa ne da kuma dukkanin kayayyakin da ainihin wato suke ɗiba ɗin zuwa haka. Idan kuma muka kalla haka za mu gani nan fadar gwamnatin Kano ce. Kuma a dai wannan fada ta gwamnatin Kano, kamar da kuke gani, matasa ne ga wasu nan ɗauke da makamai waɗanda su ma suka yanko wannan wuri domin ganin dai a su ma sun zo sun samu nasu rabon a wannan abu da ake kwasowa domin dai abinda matasa suke kira a matsayin ganima. Har wasu mata ma nan da suka taho duk dai ita dai wannan ganima ɗin ita ake biyowa da sunan za a samu ganima a wannan tsohon gida na wato Garba Edi kenan da ke fadar gwamnatin Kano. Na ga wata ganima nan Malam Mustapha da aka tara.
Wato gashi nan dai su matasa sun kewaye da sun ɗibi nasu abun nan ɗin ba?
Suka kewaye ta, suka rufe, suka kuma hana.
Wannan nasu ne da suka
Gaskiya ne. Suka hana taɓa musu wannan ganima da suke ganin.
Amma kuma Muktar, ga wasu can a bakin fadar gwamnatin Kano suna ci gaba da ɗaukar kwalaye tare da jami'an tsaro. Ga wani mai tutar Rasha. Malam, wannan tutar ina ce?
Rasha.
To me kake nufi da ita kenan?
Wannan abu da nake nufi da ita.
Eh.
A matsayin mu na 'yan Najeriya, ni Bahaushe ne, wannan Igbo, wannan Yoruba, wayannan bayan Allah mu muka ba su aikin yi da Tinubu da Abba, ko ba gaba matsayin mu na 'yan ƙasa. To rago ma yana ci uku a Najeriya fa a rana, amma dan adam fa ba a ba shi ci ɗaya ma a rana da gagara. To me matsalar mu? Mu wannan abubuwan da wannan suke yi ba halayyar mu bace ba, ko ba haka bane ba. Mu muke hana komai, kuma mu wannan abun bindiga ko wannan ba ma jin tsoronta, da yunwa ta kashe mu gwara mu ne shan aka. Da magana da zan yi ma kenan mai muke siya mu.
Don da ga bai a nan wurin kuma a wasu za mu iya cewa 'yan ƙasa na gari ne da suke ƙoƙarin ainihin ƙwace abin da aka sace.
Dan girman Allah ku an so wancan man. Kaga, ka je a to da wancan man. Dan Allah
Yana tattara kayan da aka sace a wannan wuri.
Yawwa, wannan kayan mun tara su ne saboda barayi waɗanda muna zanga-zanga ta lumana. Muna zanga-zanga ta lumana.
Ba zai yiwu mun fara duk wanda ya zo na mutane su rige yawa.
To. Ai shi abinda muke so mu nuna muku, ku ba kwa sata. Shine ai ku 'yan ƙasa na gari ne, ai shi yasa.
Yawwa, ban na sata. Amma in na ga mutum ya yi gwarin kashe shi.
Wannan mutane kenan da ake ta ƙoƙarin ɗibar ganima kenan. Waɗannan su kuma sun kada kayayyakin da ake ɗiba ne domin hana matasan ɗiban kayan da suke ɗiba, wanda suka kasa suka tsare don ganin cewa mutane ba su ɗebi wannan kayan ba, suna kuma ƙoƙarin karɓar waɗanda mutane suka karɓa. Yanzu aka
Fara da
to ba yalla bai
Matasa kenan suke ƙoƙarin ƙwace kayayyakin da aka sato, suna tarawa domin mai da su.
Wai ga
Waɗannan mutane suna gwada halayya ta gari.
Muka fito ta lumana, wannan kuma cin amana ne, kuma duk wanda ya ci kayan na a duniya sai ya biya a lahira. Wannan mutumin ba ruwansa, kayansa kawai. Mu aka yana nuna an turo wasu ɓata gari su zo gidan gwamnati don su tada tarzoma, su yi rashin mutunci, a ɓata sunan gwamnatin Kano. Wayannan barayi ne, mu kuma protest muka zo, muka ga za su ɓata mana aiki, sai muka ce to ba zai yiwu ba.
Wannan wani a kamo kenan ana ta da kayan.
Wajen tabbatar kai ma na kana wannan ƙoƙari na ƙwace kayan da aka sato, me yasa ka ji cewa ya kamata kai aikin alheri?
Ni gaskiya abin da na fito ba sata na fito ba, magana ta domin Allah. Ayarinmu da muka yi duk ciki ba barayi, kowa da sana'arsa. Mu mun fito muna neman yanci, abin da ake mana a Najeriya ba don komai ba sai don a gyara mana ƙasa. Muna son yanci iyayenmu, jami'an tsaronmu da ake harbewa, ake kakkashewa, a kashe mana yan uwa, a tare mana, a tare hanya, a ƙwace musu kaya. Wurin ni saboda haka nake neman yanci.
Matasan kenan da suke ainihin wato ƙwace kayayyakin da aka sato suke tarawa domin su yi ƙoƙarin mayarwa da gwamnati kayan su, sun kuma ce su ba barayi ba ne, su zanga-zanga ta lumana suka fito yi a wajen wuri, ba sa sata kayan kowa ko ba sa saci kayan wani ba, kuma za su kwashe kayan nan su mayar da shi inda ya dace. Wannan yana nuna ɓangaren shi kuma adalci da kuma nuna daraja ta cewa sun fasan me suke yi a wannan wuri. Kalli dai irin kayan da suka tara suka ƙwace daga hannun waɗanda ainihin wato suka sata, kuma suna nan wuri ga shi nan dai yadda
Kwato kayan, a kwato, kar kowa ya tafi da kayan kowa. A karbo kayayyakin jama'a, kana bari a tafi da kayan jama'a dan Allah.
Hannun ainihin wato barayi.
A je a karbo wayan nan, a je a
wannan kan titi. Gaskiya wannan al'amari matasan nan sun yi ƙoƙari, sun kuma kyauta, sun yi abin da ya dace da ganin cewar su sun yarda cewa su ba barayi ba ne, su ba sa ci kayan gwamnati
A su wannan na albarka ne.
Ga su Garba Lawan, me zaka ga su an tara kaya nan wannan
Ai wannan aiki ake na gaskiya. Kayan mai barakatu ne, kuma Allah da za a tsiran mai da kayansa. Ba inda kayan za su je, kayan mai barakatu.
Dan singa ne. Dan singa ne, kayan mai baraka, mu ba barayi ba ne ba. Saboda me muna abu kaya ba na gwamnati ba ne, dan kasuwa ne. Yawwa, ni barka na barka dan dala. Dan dala ya zo ya ci yanci sa na Najeriya. Dan dala ne Haifaffen dala.
mu ne yanke zawo.
Babana dan Kano ne. Baba ta ai Kano ne. Yawwa, Allah ya tsira
Manaja, ko za mu karasa gurin da suke zanga-zangar ta lumana bakin ƙofar fadar gwamnatin jihar Kano?
Ga su can har yanzu kwacen kayan ake daga hannun barayin waɗannan
Mu ba sata muka zo ba. Ba sata muka zo ba, zanga-zanga muka zo, ba ruwan mu da sata.
Ba ruwansu.
Mu ba ruwan mu, mu ba sata muka zo ba, zanga-zanga muka zo, muka fito kan abin da muke so na neman yanci.
To kuna da abin da matasa yanzu wancan wani ne zura da mai suka wannan kyau.
Ya saci mai ba, ba abu ne mai
Gashi nan a wannan matasa sun ƙwace wannan mai ne da aka kwato daga wannan yara da suka yi, suna tara su wuri guda domin ganin dai ba a ɓata wannan al'amari da kasuwanci. A gashi nan wannan titi da sirar da ke fadar gwamnatin Kano, al'amarin dai sai godiya sai son barka. Kamar yadda kuke gani a bayanmu, hanya ce an rufe ta, kuma waɗannan 'yan zanga-zanga dai suna ta kai komo, suna ta kai ruwa. Ga kuma ƙofar fadar gwamnatin Kano da jami'an tsaro da suke ta ainihin wato kai kawo. Wato wurare wannan shago da aka je aka balle kaya, an ce na wani mai kanti ne a nan, ba na gwamnatin Kano ba ne, na wani ɗan kasuwa ne aka balle ake ta kwashe masa kayayyakinsa da yake kasuwanci da su a wannan wuri. Kuma nan ma dai kake gani cincirin ɗan matasa ne a nan fadar gwamnatin Kano, waɗanda dukkanin su ma sun ce zanga-zanga suke yi ta lumana, ba sa tada hankali a wannan wuri. Kamar da kuke ji, sun ce ba ruwansu da kayan wani, ba barayi ba ne su.
Mu ba ruwanmu da kayan kowa, neman yanci muka fito yi. Amma jama'a da suke zuwa suna sata kaya, muna musu faɗan su daina. Saboda haka muna godiya ga gwamnati.
Wannan shine
Mu ba sata muka zo ba. Eh, mu ba sata muka zo ba. Ba ma sata da sana'a, yanci muka fito nema. Yanci muka fito nema. Gwamnati ta tausaya, mun gaji. Eh, gwamnati ta tausaya. A mai da tallafin man fetur.
Dole naira a bata balu, a maida mata balinta.
A buɗe mana boda, a buɗe boda, mun gaji.
Matasa aiki.
A buɗe boda, mun gaji. A mai da tallafin.
Mu ba kayan wani muka fito ɗauka ba. Ba ma ɗaukan kayan mutum. Mu neman yanci muka zo. Wancan kayan mutane ne in ka ɗauka ma.
Wannan shine dandazon mutane wanda suka zo suke zanga-zanga shataletalen ƙofar fadar gwamnatin Kano, wanda kuma suke barranta kansu Ɓangaren da suke sata, suke yin sata, suke yin abin da ba shi kenan ba.
da sata.
Sun ce ba
Ba Babu ruwanmu da sata.
ba sa sata.
Ba ma ɗaukan kayan mutum.
Baya ma Suke satar
Mana adalci kawai muke so. Ai mana adalci muke so.
Domin dai a Su.
Ma'aikata su kwashe kayan su. Yawa, ma'aikata su kwashe kayan su.
Mu ba barayi ba ne. Allah ya saka da alheri. Allah ya ɗaukaka Premier Radio.
Mu ba sata muke so. Canji muke so a ƙasar mu Najeriya.
Ɓangare ɗaya kuma ga jami'an tsaro nan su ma dukkaninsu suna nasu ƙoƙarin wajen ganin wannan al'amari ba an samar da tarzoma, an kwantar da tarzoma da kwanciyar hankali. Kamar da kuke gani, su ma jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun ba da kariya a wannan wuri, sun kuma kwantar da hankalin masu tarzoma da masu zanga-zangar nan a nan fadar gwamnatin Kano. Kamar yadda kuke ganin su, ga su nan masu zanga-zanga sun tare, kuma duk wanda ya da tashin hankali jami'an tsaro ba za su bari. Amma duk wanda ya kamar wanda suke shiru suna kallon su, suna ba su ainihin wato abin da ya dace. Kamar yadda kuke gani, wani ɓangaren jami'an tsaron suna iya ƙoƙarin su wajen kare dukkanin abin da ya dace. Ga wasu masu zanga-zangar nan suna wasu na sun zaman dirshan. To ga masu zaman dirshan nan fadar gwamnatin Kano. Zaman dirshan.
Yawwa, yawwa. Abin da ya kawo mu nan, muna so a fatan mana yanci. Yancin da muke so shine muna so mutanenmu da ake kidnapping. Muna so tsadar abinci ta sauƙi. Muna so mu samu sauƙin abinci. Muna so mu samu sauƙin abinci. Muna so yunwa ta wuce. Muna so komai ya sauƙi. Yawwa. Abin da muke so.
Ɗauka, ɗauko daga haka.
A bakin fadar gwamnatin jihar Kano, wanda suke ta nuna batun cewa su 'yanci suke so, suna ta rubuta takardu kala-kala a jikin abubuwan su, wanda suna ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wanda kuma su waɗannan dandazon matasa akwai gurin da ake ɗibar ganima, amma ba su tsaya sun ɗebi ganima ba, suka taho direct ga zuwa fadar gwamnatin Kano domin nuna kokensu, wanda suke nuna cewa su sun ce a faɗa su ba barayi ba ne ba, kuma su ba za su yi abin nan ba. Ina abin da to wanda su ma jami'an tsaro suke ta hakurkurtar da su, suke ta lallama su, suke nuna musu cewa abu a hankali za su yi abin da ya kamata. Kuma jami'an tsaro sun karɓe su hannu biyu, babu musgunawa, babu zagi, babu duka, sun karɓe su kamar yadda ya kamata, sun ba su 'yancin su na 'yan ƙasa domin na nuna 'yancin su.
To kamar yadda kuke gani yadda jami'an tsaro suke ba da irin tasu gudunmawar a wannan wuri, kai dai da ganin kasancewar jami'an tsaro a wannan suna ƙoƙarin su wajen kwantar da hankalin su masu wannan tarzoma, yadda su ma masu zanga-zangar ke ƙoƙarin nuna cewa a cikin zaman lafiya suke da kwanciyar hankali. Fadar gwamnatin jihar Kano ce nan, amma jami'an tsaron da ke wurin hankalin jama'a da kuma nuna cewa a yi abin a nutsuwa, a yi abin cikin kwanciyar hankali, a yi abin
Kai musu magana.
Adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so.
Zauna lafiya. Gaskiya ne. Kowa ya zauna da duwawunsa. Za a yi mana adalci insha Allah. Gwamna zai fito.
Everybody make us sit down. Everybody make us sit down. Put your mind.